Rundunar sojojin Najeriya ta buɗe wuta fa wajen kawo ƙarshen 'yan ta'adda, wanda za mu kawo muku irin hukuncin da suka fara ɗauka a kan Bello Turji da kuma 'yan ta'addan Lakurawa. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon, kuma ku yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su san halin da ake ciki. Rundunar sojojin Najeriya dai sun buɗe wuta wajen farmakar yaran Bello Turji da kuma 'yan ta'addan Lakurawa waɗanda suka ɓullo kwanan nan a yankin jihar Sokoto. Bello Turji dai tun kwanakin baya rundunar sojojin ta lashe takobin kashe shi da ire-irensa waɗanda suka addabi yankin arewacin Najeriya. Hakan ya ba da nasara yayin da sojojin suka kashe babban mai gida ga Bello Turji, wato Halilu Sububu, wanda jagora ne na 'yan ta'adda wanda ya yi ƙaurin suna a sace-sacen mutane da kuma shanu da kuma ƙwace amfanin gona ga manoma. Wanda bayan kashe Halilu Sububu, wannan al'amari ya yi wa Bello Turji ciwo, yayin da Bello Turji ya fara jin tsoron kada a zagayo kanshi, wanda tafi-tafi aka fara kashe wasu manyan jagororin 'yan bindiga abokanan Bello Turji, wanda hakan ya sa shi wasan ɓuya a dokar daji domin tsoron kada su yi arba da rundunar sojojin Najeriya. A gefe guda kuma, su 'yan ta'addan Lakurawa, rundunar sojojin sun tabbatar da cewar jama'a su kwantar da hankalinsu, waɗannan mutane na Lakurawa ba su haura mutum 200 ba, don haka sun lashe takobi su sojojin na kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda na Lakurawa bayan sun gama da Bello Turji, ko kuma a lokaci ɗaya da suke farmakar yaran Bello Turji da kuma shi kanshi Bello Turji da kuma 'yan ta'addan Lakurawa. Jama'a, da buƙatar fa ku yi ta addu'a, ku rubuta ko da a comment section ne, domin rundunar sojoji sukan iya bibiyar kafofin yaɗa labarai domin ganin irin ƙwarara gwiwa da al'umma suke yi musu. Jama'a, ku rubuta a comment section da kuma addu'o'i da za ku yi wa rundunar sojojin, tunda su ne dai waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya wakilta domin kare rayukan al'umma 'yan ƙasa. Muna godiya, kuma ku yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki. Muna godiya.